Bismillahir Rahmanir Rahim. Kamal ne kashi na 8. Maza maza kana tasowa daga Juma'a ka a bar shi ya sake awa gaban nan ba tare da an kama shi ba. Waye ubansa a Nijar din da har zai taba jikin Mubina? Maza ba ta wayar. Kuma a kai ta hospital a duba marin idan bai lalata mata ido ba ko ya taba mata ƙwaƙwalwa ba. A jikin Mubina yana abin bugu yake, ta faɗa tana sakin kuka. Umfa ya zaro idanu ya ce, yau fa na shige su wani tsayi yasa na faɗa. Dole Abla ki haƙuri, za a aiwatar da komai. Ya janye wayar a kunnen sai ya ba ma Mubina wayar ya ce, baby ki lallaba Abla, don Allah ki ci mata an kama yaron ma a gaba za a yi shari'a. Mubina ta shagwabe tana turo baki ta ce, to in fa zan lallaba ta amma sai an kama shi, mugu ne baya da tausayi. Ta faɗa tana kama hannun Basma suka nufi can ciki. Tana kara wayar a kunnen ta ce, Abla na ya haƙuri, bari kukan yanzu zan baki labarin abin da ya faru. An fa kama shege yana hannun 'yan sanda. Kar ki tashi hankalinki. Bari na shiga na wanka na kira ki mu sha hira. Ta faɗa tana tsinke kiran, tana yamutsa fuska sai wani ɗingisawa take yi. Basma ta ce, wai har da dukan ki? Mubina ta yi banza da ita. Umfa ya bi su da kallo yana cewa, daga masallaci police station zan wuce, mu zo da 'yan sanda ki faɗa mana malamin mu je har gidansa a kama shi. Ya faɗa yana juyowa gun direba ya ce, Haladu maza mu je masallaci lokaci ya ƙure min. Ya faɗa yana sauri sai baza riga yake a ransa a mugun ɓaci. Haladu ya gudu ya buɗe masa wata zunguriyar mota ya shiga baya ya zauna. Ya rufe ya zagaya shiga mata ke suka nufi bakin gate. Mubina ko sallama ba ta yi ba, ta faɗo falon. Basma ta ce sallama. Amra na zaune ta ɗora kanta a jikin Mamu suna hira irin ta uwa da ƴa. Mamu ta amsa sallama ta ce, oyoyo ƴan mata na sannun ku. Mubina ta faɗo jikin Mamu ta ruƙunƙume ta gam ta saki kukan shagwaɓa. Mamu da Amra suka riƙe ta suna tambayar ta, baby yau kuma yake da wa? Har ta saka mana ke kuka. Mubina ta shige jikin Mamu tana shishshekar kuka ta ƙi magana. Amra ta rungumo ta ce, ki faɗa mana me ke damun ki? Ke da wa? Basma ta zauna ta ce, Anta Amra ba mace bace ba, ita da sakan giwa ne. Ta masa laifi shine ya haɗa mai mana hukunci, amma ita har da mari. Amra ta ce, kan uba saboda me zai mare ta? Koranta aka bashi waye kan giwar? Mama ta ce, baby kin masa barna ne ko kuwa ko rashin kunya? Mubina ta janye jikinta daga na mama tana kuka ta ce, ni ba masa komai ba, kawai ya kware wajen iya zalunci ne, har fa ruwan toilet ya dora mani. Mama ta kalle ta da sauri tana zara idanu, dan yanzu kuma ta gama gano yarta ta har da ƙarya ta fi so. Mubina sama ta haye tana rera kukanta. Amra ta riƙe ta miƙe ta bi ta a baya. Mama ta ce, kar ki je ta haukace mana har ubanta ya ji, bar ta za a lallaba ta. Zo zauna. Amra ta da ta zauna ta ce, Basma ki faɗa mana abin da kika sani, idan ya kamata Umfa ya ji, ya je masa magana tunda ba horo aka bashi ba. Basma ta ce, anti gaskiya Umfa ya sani fa, ta faɗa masa komai har Abla ma ta ji, kuma mu ne ba mu da gaskiya. Nan ta zayyane musu komai da Mubina take ma Kamal ɗin a cikin class. Mama ta zaro idanu ta rafka salati ta fara tafa hannuwa ta ce, abin da kuke kenan a makarantar ko? Ai ko wallahi kaɗan ya mata da ya ci ƙaniyar ta nema. Baby ba ta ji. Ta faɗa tana tagumi. Amra ta ce, baby ba ta ji gashi Umfa ya ji har da Abla, na san kuwa zuga shi za ta ce a kwato mata haƙƙinta. Mama ta ce, no zan faɗa masa gaskiya abin da Basma ta faɗa, sai dai marin da ya mata yayi yawa, gaskiya na ji abin har raina. Bana son na nuna mata ne ta ƙara narkewa. Ta faɗa tana miƙewa ta nufi kicin. Basma miƙewa ta nufi saman bene gun Mubina. Mubina tana hawa sama ta cire kayan jikinta tun a ƙofa ta yi zagidir ta shige bathroom. Tana zuwa ta cika bat da sabulu da ruwa mai ƙamshi ta shige ciki ta lumshe idanuwanta, ruwan na ratsa ta, tana ciza lips ɗinta. Nipples ɗinta ya buɗe wani irin tsini sai tagwayen ajiyar zuciya take saukewa. Tana mimmiƙewa a cikin ruwan, hawaye yana santiri saman fuskarta. Ta tura hannunta ɗaya cikin lallausan gashinta wanda ya jiƙe da ruwa tana cakuɗawa, tana cije lips ɗinta. Cikin sanyin murya mai haɗe da ishe shekar kuka ta ce, Allah ya isa nan, Allah ka bi min haƙina, insha Allah ba zan sake kula gurgu ba tunda shi baya da imani ba tausayin mace yake ba. Na tsane ka, zan yi ta addu'a Allah ya maka abin da ka mana, mugu ɗan iska kwartan banza. Wallahi ka guji ramuwar gayya zaka shiga kunci ɗan gurgu kawai. Wallahi na tsane ka fiye da mutuwata. Bugun ƙofar da Basma ta yi ma ƙofar toilet ɗin ya sa Mubina yin shiru ta buɗe shiyayyen idanunta wanda suka rine suka yi jajir saboda jaraba. Ta miƙe da sauri ta fito daga cikin ruwan ta tsaya gaban shuwa ta kunna madannin shuwa ɗin, ruwan na zuba tsakiyar kanta. Kusan 5 minutes ta kashe ta yi alwala ta janyo towel ta ɗaura a jikinta, ta ɗauki ƙaramin towel ta ɗaure kanta da shi ta buɗe ƙofar ta fito. Basma na zaune bakin gado, ido suka haɗa da Mubina wacce ta kicin kicin da fuska tana zumburo baki. Basma ta miƙe tana danne daniyarta ta ce, sannu Mubi, ya na ga kin yi kuka, bari ni alwala na zo na wuce gida. Ta faɗa tana shiga bathroom. Mubina ta goge jikinta ta busar da gashinta ta shafa masa mai mai ƙamshi. Ta ɗaura shi da ribbon amma ta ƙi yadda ta kalli madubi. Ta murje jikinta da mayuka masu sanyin daɗi da taushi. Ta nufi wardrobe ɗinta ta buɗe ta kura ma uban tilan kayan idanu. Ya matsa fuska ta beƙa hannu ta janyo wata a baya red mai masifar kyawu ta sha adon duwatsu.
Saman a matse, ƙasan kuma ya ɗan buɗe kaɗan. Ta zaro mayafinta, ɗan guntu ne. Baya da girma, ta shirya towel ɗin ta yada shi a ƙasa. A za ta saka riga, ta ji breast ɗinta na masifar ƙaiƙayi, sai motsi yake yi. Tsaki ta shiro bra ta saka, sai limshe idanu take ta saka a bayar. Wow, masha Allah, ta yi saboda kayan sun mata masifar kyawu. Ya kama ta daga sama sosai, ƙirjinta kamar ya fasa rigar ya fito ƙasa. Ƙasan kuma ya ɗan buɗe, amma kuma daga ƙugunta ya ɗan kama ta, hips ɗinta ya fito. Ta yi masifar kyawu, ta nufi kan dressing mirror ta ɗauki turarenta mai sanyin daɗi ta fesa. Ta ne kanta da ɗan kwalin. Basma ce ta fito ta isko Mubina saman da duma zaune da Alƙur'ani a hannunta tana karatu cikin zazzaƙan muryarta. Tana karanta suratu Yasin. Basma gun jakarta ta nufa ta buɗe ta zaro wayarta ta duba ta ga lokacin sallah yayi, an taso Juma'a. Ta ɗauki wayar ɗayar da duma ta shimfiɗa ta tayar da sallah. Umfa ana tashi daga masallaci nan suka haɗu da Abu, yake bashi labarin abin da wani malamin su Mubina ya mata. Har da ruwan toilet ya bata. Karan ke cewa karansa zai kai. Abu ya jajanta ya ce su wuce kamfani gurin Kamal, ya san yana can yanzu. Kamal ya samu malamin ya ji dalilin akan me zai mari karamar yarinya har mari 13 da bata ruwan toilet. Daga can idan sun faɗa ma Kamal ɗin, kila ya san malamin, daga nan su je kawai police station ɗin su yi ƙararsa. Shine fa direban da suka yi kamfani, daga can kuma su yi police station a ba su 'yan sanda a tafi da Mubina ta faɗi abin da malamin ya mata domin a hukunta shi. Mubina tana gama sallah ta ce da Basma, "Tashi mu je gidanku, daga can zan shiga a daidaita na tafi gidan Baffa Inusa, a can zan kwana yau." Faɗa tana lumshe idanu. Basma ta ɗauki jakarta ta ce, "Mu je, kalli mom sai kira na take wallahi." Ta faɗa tana tafiya. Mubina bata sake magana ba, ta ɗauki wayarta ta kashe ta kai ta ƙasan fillo ta ajiye. Amra da sauri ta sallame ta ce, "Baby, na zaki haka? Kalle da idanunki suka yi jafa, ki kwanta mana." Ta faɗa tana miƙewa ta rungume Mubina ɗin. Mubina ta ce, "Eh, yanzu zan da ai rakiya zan yi, in dai baki ji me nace ba ne." Ta faɗa tana janye jikinta daga na Amra ta mata kiss a goshi ta ce, "Sai na dawo." Ta kama hannun Basma suka fita. Falon ba kowa sai wayar Umfa na ta ringing. Mubina ta yi saurin ɗauka ta picking ɗin call ɗin, ta kama hannun Basma tana cewa, "Mama, idan kin fito na raka Basma gida, a kafa za mu fita tunda babu nisa." Ta faɗa tana manna wayar a kunnen da suka fice daga cikin falon. Kamal ko lokacin da aka gama sallar hospital suka nufa shi da Sagir, ya ga wata mata wacce take fama da ciwon zuciya. Ga ba su da kuɗin aikin da za a mata. Ne yasa hannu akan zai biya ko menene, duk da Sagir ya ce zai mata. Daga nan suka sallama cewa za su haɗu 5, akwai hira ta musamman. Mubina suna fitowa ma'aikatan gidan suna gaishe ta da jiki da mamakin marasa lafiya ce ta ci kwalliya haka. Mubina banza ta musu suka fice a kafa. Tunda gidan babu nisa sosai, titi kawai za a tsallaka suka yi tafiya. Ta fuske cikin natsuwa Mubina jikinta sai motsawa yake, masha Allah, tamkar tarwaɗa, hips ɗinta ya fito. Duk da ta rufe daidai kirjinta da ɗan gyalen, amma hakan bai hana tudun nonuwan ta fitowa ba. Kallo ɗaya zaka mata ka san Allah ya mata manyan nonuwa masu lafiya. A cikin nutsuwa yake driving, waya manna a kunnensa yana sakin ƙayataccen murmushi. Cikin aman muryarsa mai daɗin sauraro ya ce, "Gwaggona, wallahi bacci ne cike da idanuwa nan, ga nan na kusa isowa fa. Ba zai wuce tafiyar 3 minutes ba. A kunna min da daɗin turaren wutan nan. Fura kaɗan, kada a saka mini kankara, wallahi mura nake tun jiya. Ba yi sai na iso," ya faɗa yana tsinke kiran. Ya karya kwanar titin ya tsinkayo su Mubina suna tahowa. Kallo ɗaya mata ya gane ta saboda face ɗin motarsa suke tahowa. Yadda take takunta cike da jiji da kai, sai dai fuskar ta babu walwala. Waya manna a kunnenta tana magana. Ga takalmin kafarta da tsini, kirjinta sai kaɗawa yake. Hips ɗinta ya fito. Sai kallon baiwar kyanta jama'a suke. Wani matashi na biye da su a mota. Kamal ya zaro fitinan idanunsa ya ce, "Iko Allah, wani yarinya ashe har yawon banza take haka? Wai ina iyayenta ne suka bata ta lalace, ga ta jarababbiya. Ba sa tsoron ta ɗauko musu abin kunya? Kai, Allah ka shirye mu, amma nan babu tarbiya. Bari ki ga na hargitsa miki lissafi. Tunda baki san waye ba, bari ki ɗauki fansa. Masifaffiya, zaki zawo yanzu. Muga ƙaryar tafiyar iskanci. Bari na fanshe ɓarnar da kika yi min." Ya faɗa yana sakin murmushin mugunta. Ya saki hanya ya kanta a guje. Basma ta fasa ihu ta ce, "Mubina, kauce mota." Mubina ganin mota ta yi kansa ta fasa uban ihu ta ce, "Abla, hatsari!" Ta saki wayar Umba ta faɗa a ƙasa, jikinta na rawa. Mubina ta gigice ta marasa inda za ta bi don motar gunta ta nufo gadan-gadan. Ta yi saurin kaucewa gefe da bai bi ta ba, amma ya sake binta. Da inda ta bi nan Kamala yake bi, kuma ya ki bige ta, sai kewaye gun suke. Mubina gajiya ta fara yi. Tsaye ta yi cak cike da masifa da rashin kunya, ta riƙe ƙugun da tana shashsheka ta ce, "Ko ban waye, wallahi ba zan gudu ba idan ka fasa kaɗe ni, ka ki Allah da manzansa." Ta faɗa tana karkaɗa ƙugunta, sai tsaye kyama gurin. Kamala ya bushe da dariya ya sake nufarta gadan-gadan. Ta koki gusa ta ware hannayenta ta ce, "Idan kai ɗan halak ne, ka bi ta kaina, wake da zunubi?" Ta faɗa tana lumshe idanunta. Kamala ya zaro idanu yana dariya ya ce, "Yar bala'i, ba zan kashe ki ba, zan da yayi baɗe ki da ƙura ne na yi gaba na ci bilis." Ya faɗa yana tashin ƙura ya kanta gadan-gadan yana dariya. Basma ta rikice ta kan motar a guje tana cewa, "Ku ji min mugun mutum, waye ne wai? Me ta maka da zaka nemi kashe ta?" Kafin ta iskowa gurin tuni Kamal ya kai ga Mubina, saura kirsa bige ta ja birki da ƙarfin gaske. Ya baya yana dariya ya baɗe ta da ƙura, kasancewar wura akwai rere.
Mubina jin bai buge ta bai sa ta buɗe idanunta ta kalli motar, amma saboda glass ɗinta mai duhu ne ba a ganin na ciki sai na waje. Sun kuya ta tana cewa, "Wallahi sai ka sani, idan ba tsoro ba ka fito ka bayyana kanka mana, ka ga bala'i da masifa yau." Ta faɗa tana cika hannayenta da ƙasa da wani ƙaton dutse ta kan motar Kamal ɗin. Amma kafin take isowa ya fusgi motar da ƙarfin gaske ya wasu ya bar su da ƙura. Basma ta riƙo ta tace, "Mu bar shi da Allah, ko waye shi ya sani, zubar da ƙasar mu tafi, Allah zai saka miki." Ta faɗa tana kakkaɓe ma Mubina hannunta da jikinta ta kama hannunta kenan. Wayar Umba da take hannun Basma, wacce Mubina ta yada ta a ƙasa ta soma ringing. Basma ta bata. Amshi, Abla ce. Mubina ta kalli tsiraran mutane da ke kallon su ta ce, "Uban me ake kallo a jikinmu? Ko mun yi abin kunya ne? Kai, wallahi mutane ba sa rasa abin gulma. Ki bari Basma, ina cikin mugun ɓacin rai yanzu ba zan iya magana ba, amma duk ranar da na haɗu da wannan mutum wallahi zan sa zai sanya taɓo gidan rana ne." Ta ce, "To ai akwai irin motoci, babu yadda za a ki san waye tunda bai riga bai bari mun ga number motar ba. Inda kin ga fuskarsa ne ko yaya ma, amma motocin ai ko sa kan giwa ma na da irin ta. Dan koyo da irin ta ya zo makaranta." Mubina ta damƙe hannun Basma da ƙarfi cikin ƙaraji ta ce, "Wallahi shine, tabbas shine, amma wannan karan zai yi da na sani marasa amfani." Basma ta ce, "A'a, kar ki yanke hukunci kai tsaye mana. Ta yaya zaki ce shine bayan kin san baya shiga shirgin mutane sai an taɓo shi? Ai ba mu tabbatar ba." Mubina cikin ƙaraji ta ce, "Ubanki Basma, ka ji min da yar iska, waye dan iska a garin nan idan ba dan gurgu ba? Wallahi shine." Ta faɗa tana cizon lips ɗinta na ƙasa. Basma za ta yi magana wayar hannunta ta sake ɗaukar ruri ta ce, "Na gode da zagi ƙawas, please ɗauki ki kwantar mata da hankali cewar ba ke bace ba, kin ga mashin ya faɗi ne shi da kika ce mata hatsari." Mubina ta amsa ta yi picking ta manna a kunnenta ta ce, "Abla, kar ki tashi hankalinki, ba ni bace ba, wasu masu mashin ne. Kin ji mai Abla na?" Daga can Abla ta sauke ajiyar zuciya ta ce, "Alhamdulillah Mubina, bari zan dan kwanta, an jima zan kira ki. Ki ba Abdul wayarsa, kin ji?" Mubina ta ɗaga kai ta sauke numfashi ta ce, "Okay, bye." Ta faɗa tana katse kiran. Wannan saurayin da yake bin sa a mota ya fakin gaban su, ya jaye glass ya masa sallama. Mubina ko kallo saboda tana cikin ɓacin rai ta damƙe hannun Basma ta ce, "Wallahi kika tsaya za mu ki rashin mutunci. Wuce mu je." Sai da ya gama gulma sai gulmarsa zai mana magana, inda shi jarumi ne fito na fito zai lokacin da kan kura gurgu ya so na kasa ne. Da an yi one one shi mugu da a lokacin ya kamata zai tare sa da mota su ɗauki babu daɗi, amma ya laɓe sai da ya ga ya tafi sannan zai wani mana magana. Ka ji ɗan renin wayo. Basma ko iska da ta ɗebo shi ma bata kalla ba suka haɗi da shan kwana. Basma ta ce, "Ƙawata, ki daina cewa fa kan giwa ne, zato zunubi ko da ya zamanto gaskiya." Mubina ta ce, "Mu bar magana kawai, kan da muke zagin arnan da." Basma ta ce, "Na bari." Mubina ko cikin salon takunta babu abin da ya sauya haka suka ƙaraso har gate ɗin gidansu Basma. Guy ɗin nan na biye da su suka shige ciki ya juya baya. Masha Allah, gidan ya haɗu sosai, babu ƙarya ta ko ina. Hajiya Luba na zaune a falo tana waya. Sakina na jikinta a kwance, yarinya ce yar kimanin shekaru 11. Falon suka shigo da sallama. Mubina ta gun Hajiya tana zumburo baki ta ce, "Ke Sakina, sai kina yi mana momi kuma?" Ta faɗa tana ture Sakina ta shige jikin Luba. Basma ma ta zo ta rungume ta suka zauna suka wani kankame juna. Sakina ta bushe dariya ta ce, "Ƙatai ƙatai ba sa jin kunya, sai na gama ku da yaya Anwar." Mami ce dariya ta rungume su tana shafa bayan sa ce, "Sannan ku a kafa ko araso ko?" Mubina ta daga kanta ta ce, "Mami, ina yini?" Luba ta amsa ta ce, "Maza ku tashi ku ci abinci." Basma ta miƙe tana cewa, "To bari na canza kaya ku fara ci." Ta faɗa tana shiga bedroom ɗinsu. Mubina ce wani lub jikin Momi kamar mage tana lamshe idanunta. Luba ta ce, "Dota, tashi maza ki je dining ki cika a cikin ki, na san sarai ba ku tsaya kun ci wani abu ba." Mubina ta daga kanta a cikin sanyin murya ta ce, "Momi, bana sha'awar cin komai yanzu wallahi, amma bari na ɗauko ko da fresh milk ne na sha. Bacci ma nake ji." Ta faɗa tana janye jikinta daga nan Momi ta miƙe ta nufi cikin kicin. Fresh milk ta ɗauko ta zo ta zauna kusan Momi ta fara sha. Tana lamshe idanunta wanda suka kaɗa suka yi jajir. Kamal banda dariya babu abin da yake na driving, sai da yayi ta ishe shi ya gintse yana driving ɗinsa a cikin natsuwa. Ransa fari fat ya ɓata ma mara kunya ranta. Wani haɗaɗɗen gida ne madaidaici ya haɗu babu ƙarya. Unguwar city ne nan na ga Kamal ya tsaya a daidai gate ɗin gidan ya zuba horn. Mai gadi ya buɗe masa ya shige ciki. Nan farfajiyar gidan ya fakin ya fito. Yana riƙe da wayoyinsa. Bayan sun gaisa mai gadi ya wuce ciki, a natse yake takunsa mai cike da izza da kuma jarumta. Ƙirjinsa mai cike da yalwar gashi gwanin sha'awa sai sama da ƙasa yake. Kamal ba ƙaramin ƙato ba ne ba. Wani haɗaɗɗen falo ne mai tsari wanda dattijuwa zaune a ƙasa a saman kafet, farin glass manne a fuskarta. Wata ƙwarya ce mai zane mai kyau a gabanta tana dama fura wacce ta ji nono kindirmo. Wasu yara har su uku sun baibaye ta, maza biyu mace ɗaya. Sai surutu suke zuba mata. Amira ya ce, "Gwaggo Ruma, zan sha fura, ai ba za a ba Samira ba ko?" Latif ya ce, "Sai an bata, ku ji kai fura Uncle Kamal ce fa ko gwaggo?" Wata 'yan matashiyar mata ta fito za ta kai shekara 25 ta ce, "To maganatu, in sake jin ka ce Kamal Uncle dai yan maganatun uwa." Gwaggo Ruma ta yi dariya ta ce, "Hafsat, baki rabu da faɗan, kina ji da ɗan nan naki dai Kamal ko?"
Sallamar Kamar ta katse ma Goggo hira ta amsa. Yaran suka yi kansa suna "Oyoyo uncle." Ɗaya bayan ɗaya ɗaga sai na musu kiss, ya ajiye sai yana cewa, "'Yan ƙanina, yaran kirki, bar na gaisa da momi na, autar Goggo." Ya faɗa yana nufar gun Hafsat. To a nan za mu tsaya, sai ku biyo mu a cikin shiri na gaba.